Sai na ce amin. Babu amin wa alaikumussalam. To yau 25 ko? Yau 25 ga wani wata? 25 ga watan Rabi'u Thani. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 20 ko? 20 ga watan Nuwamba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Buyu'i na littafin. Muna cikin babi mai tsoratar, mai kwadaitarwa dangane da kalmomi ko addu'o'in da ya kamata wanda bashi yawa yawa ya riƙa yi domin Allah ya biya mishi bashinsa, da kuma wanda damuwa da baƙin ciki sun kai mai yawa, da kuma wanda ya shiga hannun masu kamu, masu kamu sun kama shi in yana tsare, to addu'o'in da ya kamata ya yi don samun mafita daga wurin Allah. To mun yi hadisai ko? Jiya mun tsaya hadisin Mu'adh dan Jabal, wanda na ce muku saboda in ƙita'i cikin isnadin hadisin bai inganta ba. To yau da yarda Allah za mu tashi hadisin Aisha. Ya ce wa an Aisha ta radiyallahu anha qalat dakhala alayya Abubakarin radiyallahu anhu faqal sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama du'a'an allamanihi. Qultu ma huwa? Qal kana Isa ibn Maryam alaihi salam yu'allimu ashabahu. Qal law kana ala ahadikum jabalu dhahabin daynan fada Allah bidhalika laqadahu Allahu anhu. Allahumma farijal hammi wa kashifal ghammi wa mujiba da'watil mudtarina rahmanad dunya wal akhirati wa rahimahuma anta tarhamuni farhamni bi rahmatin tughnini biha an rahmati man siwaka. Qala Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa kanat alayya baqiyatun min ad-dayn wa kuntu lid-dayn karihan fa kuntu ad'u Allah bidhalik fa atani Allah bi fa'idatin faqada anni dayni. Qalat Aisha radiyallahu anha kana li Asma bint Umays radiyallahu anha alayya dinarun wa thalathatu darahima wa kanat tadkhulu alayya fa astahayi an anzura fi wajhiha la'anni la ajidu ma aqadiha fa kuntu ad'u bi dhalika ad-du'a fama labithtu illa yasiran hatta razaqani Allahu rizqan ma huwa bi sadaqatin tusaddiqa biha alayya wala mirathin warithtuhu faqadahu Allahu anni wa qasamtu fi ahli qasaman hasanan wa hallaytu ibnata Abdurrahman bi thalath awaqin min wariqin wa fadala lana fadlun hasanun. Rawahu al-Bazzar wal Hakim wal Asbahani kulluhum an al-Hakim ibn Abdullah al-Aili an al-Qasim anha wa qala al-Hakim sahihul isnad. Qala al-Hafiz Abdul Azim kaifa wal Hakam matrukun muttahamun wal Qasim ma qila fihi lam yasma' min Aisha. Mabudan alkhairi, mabudan alkhairi ne. To ci gaba dai da kawo hadisai masu karantar da addu'o'i na yi domin walwalewa daga bashi ko fita daga halin baƙin ciki ko damuwa ko kuma wanda an ka kama. Barayi masu kamun mutane sun kama ka, ko EFCC ta kama ka, ko ICPC ta kama ka, ko duk dai mai kamu dai in ya kama ka, to addu'o'in da ya kamata ka yi don neman mafita.
Yace an karɓi wannan hadisin ne daga Nana Aisha, yarda Allah tabbata gare ta. Aisha ta ce da khala alayya Abubakar, mahaifina Sayyidina Abubakar kenan, shine mahaifin Aisha. Ko kaga wato tarayya tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun kurciya kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi da manzanci yake tare da Abubakar. Abubakar babban aminin sa ne, bai da amini Makka kamar Abubakar. Eh? To shine saboda Allah ya ƙara ƙulla danƙon zumuntar, sai Allah ya umarci annabi cewa ya auri ɗiyar aminin nan nashi Abubakar. Ina fatar kun fahimta. Domin in dai ba yanzu da abu ya lalace ba, duk wanda ka yi aure gare shi ko ka auren mishi sarakuci ya shiga, to ba yadda za a yi a ƙulla maka shari tare da shi. Ba yadda za a yi. Amma yanzu abubuwa sun lalace, zukata sun mutu, shari ya mamaye zukata. Yau irin waɗannan sarakunan da 'yan uwa da abokan arziki aminai da su ake haɗawa a ƙulla ma shari a kai ka ga ƙasa. Sai dai Allah bai ba da sa'a ba kuma a dawo jin kunya, amma tare da su ake ƙullawa. Yana daga cikin hikimomin auren raken Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kun lura da auren raken Annabi, duk suna da hikima. Ka gani lokacin da ana farkon musulunci, bayan ya auri Khadija, on request, ita ta yi requestin ganin irin halayensa, ta nemi Annabi ya zo ya aure ta. Annabi bai kiya ba kuma ya aure ta. Ta girme shi kuma nesa, amma dai bai kiya ba ya aure ta. Don haka ashe babu laifi ka auri matar da ta girme ka, ka ce ya auri tsohuwa. To bayan ya aure ta, sai ga umarni daga Allah. Jibrilu ya zo mai da wata akwati cikin mafarki. An ka ce ya buɗe akwatin, yana buɗe akwati sai ya ga hoton Aisha. Aisha ɗaya Abubakar, ɗaya aminin nan nashi. Lokacin Aisha tana yarinya ya shekara 6 misali, ko abin da ya kama da haka. Gobe Jibrilu ya sake zo mai da akwatin, an ka ce ya buɗe, yana buɗewa kuma ya ga hoton Aisha cikin akwatin. Jibi Jibrilu ya sake zo mai da akwatin, sai an ka ce ya buɗe, wannan duka cikin mafarki ne, yana buɗewa da ya ga hoton Aisha. Ya ce to akwai abin da Allah ke nufi, Allah ya sa ya zama alkhairi. Ƙarshe dai sai Jibril ya zo mai da umarni cewa Allah ya umarce shi ya nemi Aisha. Sai ya nemi Aisha, yarinya ƙarama ɗiyar abokinsa. To kaga dama Sayyidina Abubakar amininsa ne, to yanzu ya aure ɗiyarsa kuma sarakuci ya shiga. Akwai yadda za a yi a haɗa da shi a cuci manzon Allah? Kaga babu. Wannan amincin kuma sarakucin da ya shiga sai ya ƙara danƙon zumunta ga amincin, ya ƙara simintin ɗin abin. Hakan ga kuma daga Abubakar wane ne mafi kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Shine Umar. Shi ma Umar yana da ɗiya, kusan a ce budurwa, domin ba a daɗe da ya mata aure ba, Hafsa. Eh? Mijinta an tai wurin yaƙi, ina jin yaƙin Uhud ne, sai ya yi shahada. Bayan ya yi shahada, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ta ƙare idda, sai annabi ya yi magana ta da sayyidina Abubakar. Ya ce ɗiyan nan ta Umar kaza da kaza da kaza, yadda ya magana ta. Shi yasa lokacin ta ƙare idda, sai Abubakar Umar bai yi girman kai ba, dama baya da girman kai. Sai ya je, shi ya je neman maɗiyarsa miji. Sai ya fara sallama ma Abubakar. Abubakar kaga Abubakar abokinsa ne, suna tare. Ya sallama ma Abubakar, ya ce Abubakar, yarinyar gidana na nan Hafsa, ka san mijinta ya yi shahada ga yaƙin Uhudu, in kana so ka zo ka neme ta aure in baka. Abubakar bai ce mishi ƙala ba, ko ƙala bai ce tau ba, bai ce a'a ba, bai ce zan yi ba, bai ce ba zan yi ba, bai ce ma Umar ƙala ba. To sai abin yawa Umar zafi, ko baka so ya kamata ka yi min magana. Shi kuma Umar bai san cewa akwai dalilin da yasa Abubakar ya ƙi mishi magana ba. Yana so, amma ya san yayi magana ta da mai gida. Sannan sirri ne mai gida ya yi da shi, ba a ce ya faɗa mu Umar ba, don haka ba daidai ne ya faɗe in kai ne suda sarkin surutu, ya ce ai na magana ta da annabi, ai annabi ya yi min magana ta kwanakin baya. Babu sirri. Don haka sai ya ƙyale.
Me manufarsa? Zai koma ya sake tuntuɓar manzon Allah. Manzon Allah na da buƙata, in baya da buƙata shi yana da. In manzon Allah na da buƙata, kaga sawun giwa ya taki sawun raƙumi. To, don haka shi yasa bai ba Umar amsa ba, amma Umar sai ya ji ciyo. Umar bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai ya sake tuntuɓa wani abokinsa kuma muƙarrabinsa, Sayyidina Uthman ɗan Affan, duk tare suke ai. Tare suke majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga Abubakar sai Umar sai Uthman. Sai ya sake tuntuɓar abokinsa Uthman, ya ce Uthman, yariyar gidana na nan Hafsa, ka san mijinta ya yi shahada a Uhudu, to ta ƙare idda, in kana da buƙata ka zo ka neme ta in auren ma. Uthman, to shi Usman shi yayi magana, amma kuma negative. Yace gaskiya yanzu bai cikin lissafi na in yi aure, yanzu ba aure an gaba gare ni ba, ina da wasu abubuwa da an gaba gare ni. Ka kun ba illa bace, ina fatar kun fahimta. To yanzu mun fahimci ashe in kana da ɗiya ko ƙauna ko duk wata wadda a ƙarƙashin kulawarka, ka je neman mata miji ba abin kunya ba ne. Kai kuma ka ji tsoron Allah. Gobe ka ce, to ai ni roƙo na an ka yan aure ki. A sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar kun fahimta. To shine Usman sai ya gitta ma Sayyidina Umar uzuri. Gaskiya ni bai cikin aure, bai cikin abin da nisa gaba, ina da abubuwan da nisa gaba, don haka ayi haƙuri. Umar yana ƙarewa sai ga sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah na neman Hafsa da aure. Kaga Allah ya biya mishi shi da wani abin da ya so ta aure ko Abubakar ko Usmanu. Sai Allah ashe ya zaɓa mata wanda ya fi Abubakar da Usmanu, ashe mai gidan Abubakar da Usmanu a mijinta. Shikenan Umar ya yi farin ciki. To lokacin da manzon Allah ya aure, sai an ka zo an ka ɗaura ma Hafsa aure. Kaga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ɗaya Abubakar, kuma sai ya aure ɗaya Umar. Waɗannan su ne, Abubakar shine hannun dama, Umar hannun hagu. Dakhaltu bi Abi Bakar wa Umar, kharajtu bi Abi Bakar wa Umar, safartu bi, kullun haka manzon Allah yake. Na shiga tare da Abubakar da Umar, na fito tare da Abubakar da Umar, na yi tafiya tare da Abubakar da Umar, mun zauna tare da Abubakar da Umar, mun ci abinci tare da, haka dai su ne aminansa. To sai ya aure ƴaƴansu. Kaga danƙon amincin zai ƙara ƙulluwa kuma. Bayan da ga abokantaka ga amincin, sannan kuma yanzu ga surakuta. Yanzu akwai wanda ya isa ya haɗa da Abubakar da Umar lokacin su abubuwa ba su lalace ba irin yanzu. Akwai wanda ya isa in zai kulla manzo Allah shiri ya haɗa da biyun ga. Don haka in yana da shakkun kowa baya da shakkun su. Kun ji wannan? To bayan ya auri ƴaƴan abokanansa kuma sai ya ɗauki nashi. Sai ya ɗauki Ruqayya. Ruqayya ce? Wace ce cikin su? Eh? Ruqayya ko? Ita an ka fara bashi. To, sai ya ɗauki ɗayarsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dama su uku ne a kusa gare shi ko? Ko su huɗu. Abubakar, Umar, Uthman, Ali. To yanzu ya auri ɗaya Abubakar. Ya auri ɗaya Umar. Yanzu wani rage? Uthman da Ali. Sai ya ɗauki ɗiyarsa mai albarka Ruqayya. Sai ya ba Usman. Ina fatar kun fahimta. Ran da lokacin da za ana yaƙin Badar tana cikin rashin lafiya. Sai manzon Allah ya umarci Sayyidina Usman cewa ya tsaya ya kula da ita, shi ba sai ya fita ba. Shi yasa kaga tunda da umarnin manzon Allah ya tsaya ya so tafiya, to shi yasa ake lissafa shi cikin wa'annan halarci Badar, duk da yake bai halarci Badar ba. Annabi ya ce ya tsaya ya kula da Ruqayya, ba ta da lafiya. To ranar da duk an kai yaƙin Badar, sai Allah ya haɗe manzon Allah abubuwa biyu mabambanta. Ya haɗe mishi farin ciki da baƙin ciki. Farin ciki, Allah ya ba su nasara sun ka fatattaki kafiran Makka, duk wani gungumin kafiri su Abu Jahal su wane ne a Badar ya faɗi. To ranar da duk an ka yaƙin Badar an ka ce kafiran Makka, kuma ranar nan Allah ya wa Ruqayya wafati. Na fatar kun fahimta. To wannan ɗiya ta manzon Allah da ya ba wannan babban aboki nashi Usmanu, Allah ya mata wafati. Yana da akwai ƙaunarta Ummu Kulthum, sai ya ɗauko Ummu Kulthum ya sake ba Usmanu. Jama'a, aminci ya tabbata ko bai tabbata ba? Annabi ya aminta da Usmanu ko bai aminta da shi ba? Ita ma Ummu Kulthum yau gobe yau gobe yau gobe Allah ya mata wafati.
Manzon Allah ce da ina da wata da na baka Usmanu. Kaga ya auri ƴaƴa biyu mata na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ake kiran dhunnuraini, ma'abuci haske biyu. Amma ƴan hasada sai sun kace ai ba ƴaƴan manzon Allah ba ne, ƴaƴan riko ne. To mun ji da Ruqayya da Ummu Kulthum ƴaƴan riko ne ko? Wai riƙon su manzon Allah. Gawa Usmanu ya neme su, wane ne waliyan su? Wa auren mu Usmanu su? Ko ƴaƴan riko ne ko ƴaƴan mai, in ma ƴaƴan cintuwa ne dai ga hannun manzon Allah an ka aure su. Kai uwarka wane ne waliyanta? Gawa an ka aure ta, gawa an ka neme ta aure. Don haka ubanka kenan bai dai darajar Usmanu ba. Wai saboda hasada, ai ba ƴaƴan manzon Allah ba ne Usman ya aura, ƴaƴan riko ne nan gidan manzon Allah, riko su kawai an kai. Ko kunya ba su ji. Ka san Allah shi raba mu da hasada. Ka san mai hasada bai da bambanci da mahaukaci. Sai yayi magana ka rantsi da Allah shaye-shaye yayyo. To yanzu duk dai mutumin da ya samu darajar da yadda manzon Allah, yanzu ɗan an ka baka ɗaya riko ba amana bace. To duk mutumin da ka san ba mutumin kirki ba ne, ya halatta da an ka baka amana ka riƙa akan amana ka bashi daga mutumin banza. Ashe tunda manzon Allah ya ba da ƴaƴan da an ka bashi riƙo, ya bashe su ga Usman, ya nuna kenan ya yarda da nagartar Usman. Balle duk ƙarya ko su sun san ƙarya suke yi, da Ruqayya da Ummu Kulthum ƴaƴa ne na cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka gani da Ummu Kulthum ta rasu, manzon Allah ya ce to inda ina da wanda na baka. Kaga ya nuna kuma an yi sarakucin kuma ya ji da inda bai ji daɗin sarakucin ba yana cewa da na baka wata, ya ce kamar na ma huta, me an hannun sarakuci da shi? Irin sarakuci da wasu yanzu in Allah ya kawo kaddara rabuwa ko mutuwa, ai cewa haka ma ka huta. Ina fatar kun fahimta. Yawan surukinka da shi ake haɗawa a ci mutuncinka, da shi ake haɗawa a ƙulla ma sharri, duk wani almundahan da za a yi tare da surukinka, ko wanda kake auren ɗiyarsa, ko wanda ke auren ɗiya, ko wanda ke auren ƴar uwarka, ga sarakuci kun ba a jan kunya. Ta Allah ya shiryar da mu. To kaga wannan yana nuna siyasa ta auren rakin manzon Allah ko? Sai ya auro ƴaƴan biyu daga cikin manyan sahabbansa, ɗiya Abubakar da Umar. Sannan biyu da cikin manyan sahabbansa kuma da Usmanu da Ali ya auren musu. Bayan ya auren mu Usmanu kuma shi ma Ali sai ya ɗauki ƴan lelensa na Fatima, yadda Allah tabbata gare ta, sai ya ɗauke ta ya ba ɗan uwansa sai da na Ali. To yanzu in za ka haɗa da kowa ka ci mutuncin manzon Allah, ka yi ma manzon Allah ba daidai ba, su dai waɗannan huɗu ba da su ba, ba yadda za a yi ka haɗa da su. Dama tare suke, akwai aminci, sannan ga su rukuci. Ina fatar kun fahimta. Ana nan yau gobe yau gobe, lokacin ana Makka, Abu Sufyan shine sarkin Makka. So Abu Jahal da duk wani gungumin kafiri gidan Abu Sufyan sarki ake zuwa ana kulle kullen makirci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya taimaki manzon Allah, diyar Abu Sufyan Ummu Habiba, Ummu Habiba sai ta musulunta tare da mijinta. Lokacin da za a hijira a ta Habasha, hijira ta biyu, sai mijinta ya ɗauke tare da ita an kai hijira an ka ta Habasha. Suna zaune Habasha sai Allah ya wa mijin nata wafati. Da ya sarkin Makka Abu Sufyan lokacin suna tsanani ga faɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Labari ya kawo manzon Allah cewa mijin Ummu Habiba ya rasu. Sai annabi ya aiki ɗan uwanta na jini, ya ce ya je can Habasha ya iskan mata, ya ce manzon Allah yana neman ta da aure. Kaga menene hikimar? Sannan ubanta shine sarkin Makka. Sannan suna daga cikin manyan makiya manzon Allah, duk kulle-kullen da ake wa manzon Allah da shiri gidan uban ake kullawa. To sai manzon Allah ya sauri sai ya aure yarsa, sai ya aure Ummu Habiba. Don haka yanzu manzon Allah ya koma mi ga Abu Sufyan, ya koma surukin Abu Sufyan. To ka daɗe ba a kulle da za a kai surukin ka ba, diyarka ta sake koma gwarwa kuma. An kare shi. Barka ji ayyar da ta kaya. Manzon Allah ya tura an ka je an ka gaya ma Ummu Habiba. To lokacin nan suna zaune Habasha. Sai an ka ce to aji ba za mu gudanar da komai sai an faɗa ma sarkin Habasha, tunda duk yadda ake karrama ya karrama mu.
Sai an ka zo an ka iska man Najashi, an ka ce saƙo ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko. Ɗaya daga cikin mu Allah ya mai wafati, to matarsa manzon Allah yana neman ta da aure. Yace babbar magana wannan, ai lalura ta mu ce. Yace to a kirawo ta. An kira Ummu Habiba, to ke ji saƙon manzon Allah ko? Ce me kice? Tace akwai alheri ga mace kamar ta aure manzon Allah? Ai ba arziki ga ɗaya mace kamar ta aure manzon Allah. Don haka na amince. Yace ni kuma ni zan biya manzon Allah sadaki. Najashi, sarki Najashi ya ɗebi dukiya mai yawa, mai yawa ta alfarma, yabba Ummu Habibu matsayin sadaki. Ita kuma dama ba ɗiyar talakawa ba ce, ɗiyar sarki ce. Don haka abin duniya bai tsone mata ido. Ta ce ni kuma jin daɗin kai da saƙon alheri kai da an ka aiko, ni kuma duk wannan kuɗin da sarki ya bani ni ko na baka saboda jin daɗin ka zo min da saƙon alheri. Haka Najashi ya shirya mata, an ka haɗa ta, an ka ɗauka, an ka kai manzon Allah sallallahu alaihi. Shikenan sai manzon Allah ya kuma surukin Abu Sufyana. To inda duk an ka zo gidan Abu Sufyana wurin mitin, sai Abu Sufyana ya tagumi can contribution ɗin da yake bayarwa yanzu ya bar bayarwa. Sarki baka ce komai bace, to ni mi zancewa? Mi zance? Ai babu da ya gama da ni. Yanzu ni ina yadda a kashe shi, Ummu Habibu ta sake komawa gwaurowa. Sai Abu Jahal ya ce an gama da wanga, sai an ka jaye mitin ɗin na kulle-kullen manzo, sai an koma gidan Abu Jahal. Kaga an huta har lokacin da Allah ya shirya da shi ya musulunta ga fatahu Makka. To kaga ne akwai hikima ko babu? Akwai hikima. Hakan ga ya auri ba Yahudiya kuma manzon Allah ya auri ba Yahudiya. Wacce ce ita? Safiya. Safiya bintu Huyayyin ba Yahudiya ce. Ita ma diyar sarkin Khaibara ce. Yar sarki ce. An ka zo yaƙin Khaibara, ita ma ba a daɗe da ya mata aure ba. Ga yaƙin nan an haka shi mijinta. Tana daga cikin bayan da an ka kamo ga yaƙin Khaibara. An ka zo an ka raba bayan, sai an ka yi allocating ɗinta ga wani sahabi Dihiyatul Kalbi. Sahabbai ganin irin yadda take, yarinya ce wadda Allah ya jarabta da kyau, ga kyawu ga ni'ima. Da sarki kowa na son abin ƙwarai aiko. Sai sun ka ce gaskiya wannan tun da dai ga irin yadda take bata dace da kowa ba illa da manzon Allah. Sun ka waɗa manzon Allah ya ce a kawo ta ya gani, ana kawo ta sai ya ce a ba Dihiya wata. Sai ya ɗaukan makai ne wannan. To saboda ya girmama ta sai ya ce mata in kina so, yanzu ba ku yangasta bace, sai ya ce mata in kina so sai in yan take an aure ki. Ta ce in kai haka ai ka mutunta ni, kaga na tashi da baiwa. Sai manzon Allah ya yanta ta, sai ya sanya yancin ta shine sadakinta. Tunda yanzu an ce ta sayi kanta, dubu nawa za ta sayin kanta? Dubbai masu yawa ko za ta yi tsada. To kaga sai ya sanya yanzu maimakon ya biya ta sadaki, yancin da ya bata shine sadakinta. Akan haka an ka ɗaura manzo Allah aure da ita, sai ta zama matarsa. To ganin haka nan an ka ce ba wata mace da ta jawo ma ƴan uwanta alkhairi kamar wannan Safiya bintu Huyayyin. Suna ganin su kuma sahabbai da an ka raba bayi an ka ba su, suna ganin manzon Allah ya yanta ta ya maishe ta matar, sun ka ce to ya kamata mu bautar da surukunan manzon Allah, sai kowa yanta nashi albarkata. Don haka an ka ce ba macin da ta jawo ma ƴan uwanta alkhairi kamar ta, sai an ka yanta ƴan uwanta shikenan. Kaga da bakin nan shi kuma sai manzon Allah, siyasar auren manzon Allah sai ya kare lagun Yahudu, yanzu ya zan surukin su. Ina fatar kun fahimta. To haka auren rakin manzon Allah yake, in kun bi su ɗaya baya kowane akwai hikimar yansa. Amma kai yanzu iyaka dai yarinya ta gitta ta baka shawa, ba wani dalili, iyaka kyawu kyalkyalin bisa hanya kawai ka bi, sai da ta wata kama gasa ma aya ga hannu. Ka gwammace mai inda ka san da baka auro ta ba, ashe bala'i ne ka ɗauko ma kanka. Ba tsaya bincike ba komi. To Allah ya shirya da mu. To mu koma ga karatunmu. Ina mun ka tsaya? Eh? To ya ce wa an Aisha radiyallahu anha qalat, an karɓo wannan hadisin daga Nana Aisha yadda Allah tabbata gare ta tace. Don haka wannan na karantar da mu in kana da aboki, to in yana da ɗiya ko ƙauna, in niyya ka aure ta.
Ina fatar kun fahimta. Kai ma in kana da ɗiya ko ƙauna, wata mace dai wanda a ƙarƙashin kula, in kana da wani aboki wanda kai yaba da imaninsa da mutuncinsa, kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In wanda kun ka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo muku yana neman aure, ku auren mishi. Ashe waɗannan abubuwa guda biyu su ake considering wurin ba mutum aure. Ba ku diba mana wace irin mota ya zo da ita ba. Mota ba ya ce ta Allah ba. Ai yana ya gobe Allah ya karya shi ya sai da mota a ci abinci, ya kuma baya da motar. Ta sha faruwa ko ba sha faruwa ba? Shi kuma wanda bai da mota yanzu 504 foot ya zo bisa gare ta. Kun san 504 foot ko? Daga shi sai takalmansa. Yana yiwuwa kila yanzu ba siyasa za a yi ba 2023. Ai yana ya kila a zaɓe shi kansila. Zaɓuɓɓukan nan da za a yi 2023, shi ma ya ɗan kama wani abu. Ko a yi mai honorable SA, ko honorable commissioner, ko ɗan majalisa, ko wani abu, ko wani abu, ko wani abu, ya zama dai wani abu ya shigo. Ko kila gwamna wanda zai shigowa 2023 kila amininsa ne. Ka san siyasa shi Umar abu ce. Ba wai siyasa ba wai wahala kake determine abin da zaka samu ba. A'a, shi shugaban yana son ka ko bai son ka. In ka fi kowa wahala, in ka fi tayan mota wahala, dan siyasa ba ruwa ne da wannan. Sai ya jawo wani wanda bai maga gari ya buga mai waya, taho banza ta samu. Ga kana kai kana ta kumfan baki, wala abun da wahala bai wacce ka wahala bai. To Allah ya shirye da mu. Don haka ku riƙa wannan hikima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga auren rakinsa. Je ka auri ɗiyar ɗan uwanka ko ɗiyar abokinka, ko kuma kai ka ɗauki ɗiyarka ko ƙaunarka ka ba wani ɗan uwa ko wani aboki ko wani dai wanda ake tare, kaga sai amincin ya ƙaru. Ina fatar kun fahimta. To shine ya ce an karɓi wannan hadisin daga Nana Aisha, yarda Allah tabbata gare ta. Qalat, Aisha ta ce dakhala alayya Abubakar radiyallahu anhu, sayyidina Abubakar mahaifinta kenan, ya shigo inda nake. Fa qala, sai ya ce mata, ashe wani alheri ne ya zo mata da shi. Sai ya ce mata sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama du'a'an allamanihi, na ji wata addu'a ne daga manzon Allah da ya karantar da ni ita. Ita ce ya zo kenan ya karantar da Aisha diyarsa. Qultu, Aisha ta ce sai ni ce, ma huwa, wace addu'a ce? Qala, sai sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce, kana Isa ibn Maryam, annabi Isa dan Maryam ya kasance, qala, manzon Allah ya ce, kana Isa ibn Maryam, annabi Isa dan Maryam amincin Allah ya tabbata gare shi ya kasance, yu'allimu ashabu, yana karantar da sahabbansa wannan addu'a. Kaga addu'ar ashe da daddiya ce, tsohuwar addu'a ce tun zamanin annabi Isa. Qala, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, law kana ala ahadikum, da ya kasance akan ɗayanku, jabalu zahabin, dutsi na zinariya dainan na bashi, da ana biyan ɗayanku bashi na bashi wanda ya girman dutsi na zinariya, fada Allah bi zalika, ya roki Allah da wannan addu'ar, laqadahu Allahu anhu, lalle Allah zai biya bashin nan gare shi. Allah ka biya mana basussukan mu. To ga addu'ar nan. Ga baka ce alhamdulillah ba. Ha? Yarhamukallahu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da a ce ɗayan ku yana da bashi akan kwatancin girman dutse na zinariya, to inda ya in yana karatun wannan addu'ar Allah zai biya mai bashin. Ga addu'ar: Allahumma farijal hammi, Allahumma ya Allah, farijal hammi, ya mai kware bakin ciki, wa kashifal gammi, kuma mai yayi damuwa, farijal hammi, mai tafiyar da damuwa, wa kashifal gammi, kuma mai kware bakin ciki, wa mujiba da'awatil mutarina, kuma ya mai karɓa addu'ar waɗanda a cikin matsuwa, amman yujibul multarra idza da'ahu wa yakashifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma Allah. Kaga wa mujiba da'awatil multarina, kuma ya mai karɓa addu'a waɗanda a cikin matsuwa, wanda duk a cikin matsuwa wa ya kamata ya kira? Allah.
Amma sai ka bar Allah ka koma gidajen bayi ƴan uwanka waɗanda ko lalura su ba su ƙare balle su ɗauki taka, sai ka kama tsugunni tsugunni, ba za ka samu biyan buƙata ba, ka kuskure hanya. Ba ganin jiya da talauci yawa wani masallaci ya shigo ya kama ibada har annabi ya bashi addu'a. Eh? Rahmanad dunya wal akhirah, ya mai rahama nan duniya da lahira, wa rahimahuma, kuma mai yin tausayi cikin su. Anta tarhamuni, kai ke yi mini rahama, farhamni, to ina roƙonka ya Allah ka yi mini rahama, bi rahmatin, da wata irin rahama, tugunini biha, wadda zaka wadatar da ni da ita, an rahmati man siwaka, daga rahama duk wani wanda ba kai ba. Wannan ita ce addu'ar. Allahumma farijal hammi wa kashifal gammi wa mujiba da'awatil mudtarina rahmanad dunya wal akhirati wa rahimahuma, anta tarhamuni farhamni bi rahmatin tugunini biha an rahmati man siwaka. Iyaka addu'ar kenan. In kana iya ɗauke ta kai ka ɗauke, in baka iya ka rubuta ka je ka daddaka. Yini guda ai an ɗauke ta ko? Qala Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Abubakar Siddiq da Allah tabbata gare shi ya ce, wa kanat alayya baqiyatu min ad-dayn. Ko da annabi ya sanar da ni wannan addu'ar, akwai sauran basussuka a kaina, akwai bashi na wasu mutane a kaina. Wa kuntu liddaini karihan, na kasance kuma mai kyamar bashi, bani son bashi sai dole. Fa kuntu ad'ullaha bidhalika, na kasance ina roƙon Allah da wannan addu'ar. Kenan sai ni duƙufa ga roƙon Allah da wannan addu'ar da annabi ya karantar da ni ta neman biyan bashi. Fa atani Allahu bi fa'idatin, sababiyar wannan addu'ar sai Allah ya zo min da fa'ida. Fa'ida ta me? Ta dukiya, madalla. Faqada anni daini, Allah ya biya min bashi na. Qalat Aisha, Aisha ita ma da Sayyidina Abubakar ke ba wannan labarin sai ta ce, ita ma tabba almajiranta labarin ta ce, kana li Asma bint Umais radiyallahu anha. Asma diyar Umais, wace ce Asma bint Umais? Mata ubanta, amma ba mahaifiyarta ba, matar shi Abubakar. Asalin Asma diyar Umais matar Ja'far ce dan Abi Talib. Da Allah ya mai wafati sai Abubakar ya aure ta. Ta haifan ma Ja'far ‘ya'ya, kuma ta haifan ma Abubakar. Shi ma Abubakar da ya mutu sai Ali ya aure ta. Shi har iyaka kusa. Kaga ta aure sahabbai. To Aisha ta ce kana li Asma binti Umais radiyallahu anha alayya dinarun wa thalathatu darahim. Asma diyar Umais, mata Abubakar, ya kasance tana biya ta bashin dinari 1 da dirhamomi 3. Wa kanat tadkhulu alayya, ta zan tana zuwa inda nake. Fa astahi, sai in ji kunyar an anzura fi waje, in kalli fuskarta. La'anni, saboda ni la ajidu ma aqdiya, ban samu abin da zan biya ta ba. Sababiyar bashin nan sai kunya ta ƙara shiga. Dama matar ubana ce, ina jin kunyarta. To amma kuma bashin sai ya ƙara mini kunya. In ta shigo, tana zuwa da yawa, take zuwa inda nake nan gidana, amma kun ban iya kallon ta saboda ban samu abin da biya ta ba. Fa kuntu ad'u bi zalika du'a. Aisha tace sai ni kasance ina addu'a da wannan addu'ar da mahaifina ya bani. Ko fa ma labithtu, ban zauna ba in ji Aisha, illa yasiran, face lokaci dan kaɗan, hatta razaqani Allah, har sai da Allah ya arzita ni rizqan, da wani irin arziki mai girma. Ma huwa bi sadaqatin, to arzikin nan kakka ɗauka sadaka ce, tusuddiqa biha alayya, da anka bani sadakat. Cikin falalar Allah dai, kamar yadda yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbu inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Yanzu ma'aikacin gwamnati ina yake tsammanin samun arziki? Gefen aikin. Ɗan kasuwa ina yake tsammanin samun arziki? Gefen kasuwanci. Manomi ina yake tsammanin arzikinsa ya fito mishi? Gefen noman nan. Ɗan kwangila ta gefen kwangilarsa. Haka dai ko? Sai Allah ya ce to ba haka nan nika al'amari na ba. Ji tsoro na kawai, in ka ji tsoro na zan zo ma da arziki inda baka zato. To abin da ya musu nan kenan. Aisha ta ce ban ɗauki tsawon lokaci ina karanta wannan addu'ar ba, sai Allah ya zo mini da arziki. Ma huwa bi sadaqatan, arzikin kun ba sadaka bace tusuddiqa biha Allah da an ka kawo min sadaka. Wala mirathan, haka ba gado ba ne waristuhu da na gade shi. Ko a falala ce kawai daga wurin Allah.
Faqadahu Allahu anni, sai Allah ya biya mini bashin nan gare ni. Bayan na biya bashin, wa qasamtu fi ahli, sannan ni kuma ni kasa dukiyar ga dangina, qasman hasanan, kaso mai kyau. Dangina gwargwadon abin da Allah ya bani iko na zo ni yayyafa musu suma. Eh? Wa hallaitu ibnata Abdurrahman, akwai diyar dan uwana, akwai Abdurrahman ibn Abi Bakarin, kanin Aisha ne, shaƙiƙinta, uwa ɗaya uba ɗaya. To ya mutu, ya bar ɗiya. Aisha ta ci gaba da kula da ɗiyar. To ɗiyar ɗan uwana Abdurrahman da aga hannuna, wa hallaitu, ni sai mata kayan kwalliya, kuliyon, kayan kwalliya irin ƴan warwaro, zobe, sarƙa da masu kama da su. Ni je ni sai mata kayan kwalliya bi thalatha awaqin, da uqiya uku, min warqin, na azurfa. Kaga ni sai mata kayan kwalliya ko? Duk dai da wannan arzikin da Allah ya bani, wa fadalana na fadalun hasanun, kuma duk wannan kashin kuɗi da ni duk dai sai da wani abu ya rage, fadalun hasanun, kingi mai kyau. Bayan na gama, kaga ni biya bashin da ake biya ta, ni te ni yayyafa ma, ni taimaka ma ƴan uwana. Diyan nan da nake kula da ɗiyar ɗan uwana, ni te ni sau mata kayan kwalliya, sannan duk da haka kuma wani abu mai kyawu ya rage cikin kuɗin. Kaga sababiyyar mi? Sababiyyar wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Yace rawahul Bazzar, Imamul Bazzar ya rawaito hadisin, wal Hakim da Imamu Hakim, wal Asbahani da Imamul Asbahani, kulluhum, dukkan su waɗannan malaman uku sun rawaito wannan hadisin ne anil Hakam ibn Abdullah al-Aili, daga Hakam dan Abdullah al-Aili. To shine illar hadisin. Anil Qasim, shi kuma Hakam dan Abdullah al-Aili shi ya karbo daga Qasim, Qasim ibn Muhammadin kenan ko? Shi ma dan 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 uwanta ita Aisha. Ana hato shi Qasim ibn Muhammadin shi ya karbo daga Aisha. Wa qala al-Hakim, Hakim, Imamu Hakim ba yana cikin wannan rawaito hadisin ba, sai ya ce sahihul isnadi, wannan hadisi hadisi ne mai ingantaccen isnadi. Qala al-Hafiz Abdul Azim, Hafiz al-Munziri shine Abdul Azim ibn Abdul Qawi al-Munziri, Imam al-Munziri kenan, marubucin littafin, Allah shi mishi rahama. Sai ya ce kaifa, zai ci duga dugan Hakim, zai ci gyaran Hakim, Allah ya gafarta musu duk su biyun. Imam al-Munziri ya ce kaifa, yaya wannan hadisi zai zama sahihul isnadi kamar yadda Hakim ya idda'i, wal Hakam, alhali shi Hakam ibn Abdullah al-Aili da a cikin isnadin matarukul hadith ne, muttaham, wanda ma ake tuhuma ba, ba ma tuhuma ba, gungumin makareci ne. Imam Ahmad ya yi mishi shaida, Imam Ahmad bin Hanbali, Allah shi mishi rahama, yace ahadithuhu mawdu'a, duk hadisansa ƙarya ne. To isnadi da irin wannan gungumin makareci kuma ka ce sahihul isnadi, kai Hakim, Allah ya gafarta mishi. To kaga, to akan wannan haka mamno Abdullahi al-Aili wanda yake makareci, sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne maudu'i, domin cikin isnadi akwai makareci. Kaga duk da yake ma'anar hadisin tana da kyau, amma kuma kaga isnadin akwai matsala babba. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To yace wal Qasim, shi Qasim ibn Muhammad wanda ya karbo daga Aisha, ma'a ma qila fi, tare da abin da an ka faɗi game da shi, mi an ka faɗi na suka ko na yabo? Qasim ibn Muhammadin thiqa ne. Don haka kenan za mu ɗauka duk da abin da an ka faɗi na yabo tare da shi cewa mutumin kirki ne, thiqa ne, lam yasma min Aisha, wai bai ji magana daga Aisha ba, in ji wa? Hadisi nawa Qasim ibn Muhammad ya karɓo daga Aisha? Kaga wannan kuskure ne Hafizul Munziri, Allah ya gafarta mishi. Wannan suka ba ita ce illar hadisin ba. Abinda illar hadisin shine Hakam ibn Abdullahi al-Aili wanda yake makareci. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Ne madalla. To sai hadisi na gaba. Yace wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ma asaba ahadan qat hammun wala hazanun faqal Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika nasiyati bi yadika madin fiyya hukmuka adalun fiyya qada'uk as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw allamtahu ahadan min khalqik Aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak an taj'ala al-Qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi illa dhahaba Allahu azza wa jalla hammahu wa abdalahu makana huznahu farahan. Qalu ya Rasulallahi yanbaghi lana an nata'allama haula'i al-kalimati? Qala ajal yanbaghi liman sami'ahunna an yata'allamahunna. Rawahu Ahmad wal Bazzar wa Abu Ya'la wa Ibn Hibban fi sahihihi wal Hakim kulluhum an Abi Salma al-Juhani an al-Qasim ibn Abdurrahman an abihi an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Wa qala al-Hakim sahihun ala shart Muslimin in salima min irsal Abdurrahman an abihi. Qala al-Hafiz lam yaslam wa Abu Salma al-Juhani yati dhikruhu. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud, yarda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ma asaba ahadan qaddu hammun, hammun damuwa, ma asaba ahadan bai taba samun wani ba qaddu da dai, duk wanda wata damuwa ta same shi, wala hazanin ko bakin ciki, faqala ya ce ya karanta wannan addu'ar, ya ce Allahumma ya Allah, inni abduka, ni bawanka ne, wabnu abdika, dan bawanka, wabnu amatika, dan baiwarka, nasiyati biyadika, gashin kaina yana ga hannunka ya Allah. Me ma'anar gashin kaina yana ga hannunka? Duk wanda an ka kama gashin kansa nan, gashin goshinsa an ka riƙe, to shikenan bai iya komi sai yadda an ka juya shi. Ina fatar kun fahimta. To kaga ana kinaya da kama gashin kai da mallakar abu. Duk wanda aka kama gashin kansa, to kenan an mallake tasarrufinsa gaba ɗaya yana hannun wanda ya riƙe mai gashin kai. Bai iya komi, bai iya juya sai yadda an ka juyar da shi. To shine ma'anar nasiyati biya daga gashin kaina yana ga hannunka. Ma'ana al'amurra na, mulki na da tasarrufi na da komi nawa yana ga hannunka ya Allah. Madin fiye hukumuka, hukuncinka mai shuɗewa ne gare ni. Adalun fiye qada'uka, hakan ga hukuncinka kuma adalci ne gare ni ya Allah. Duk abin da ka hukunta na yadda da shi. As'aluka, ina roƙonka, bi kulli ismin, saboda kowane suna, huwa laka, wanda yake naka. Ba Allah yana da sunaye ba? Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. To ina roƙonka saboda sunanka, ina roƙonka da kowane suna naka, sammaita bihi nafsaka, wanda ka kira kanka da shi, aw anzaltahu fi kitabika, ko ka saukar da shi cikin littafinka. Akwai sunayen Allah cikin Alƙur'ani. Aw allamtahu ahadan min khalqika, ko ka sanar da shi ga wani daga cikin halittunka. Aw ista'tharta bihi, ko ka keɓanta da sanin sa, fi ilmil gaibi, ga iliminka na gaibi, indaka, a wurinka. Akwai sunayen da Allah shi ya keɓanta da bai sanar da kowa su waɗannan sunayen nashi ba illa shi. Eh? To ina roƙonka albarka waɗannan sunayen, an taj'al alqur'ana, ka sanya Qur'ani, rabi'a qalbi, ya zan farin cikin zuciyata. Asalin kalmar rabi ana nufin kaka. Laraba suna da rabi'i guda biyu. Suna da rabi'i na watanni, suna da rabi'i na zamani. Rabi'i kamar Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Akhir ɗin da muke ciki ko? Kaga don rabi'u ne. To rabi'u na watanni kenan. To akwai rabi'u na zamani. Zamani sun kasa su kashi huɗu. Akwai zamanin bazara, akwai zamanin sanyi, akwai zamanin rani, sannan akwai zamanin kaka. To zamanin kaka shine waqatul rabi. Kun lura da kaka, ba kaka uban uba ko uban uwa ba. A'a, kaka ta zamani, lokacin kaka, lokacin wadatar abinci. Yaushe ake yin kaka? Ga ƙarshen damina, madalla. To lokacin kaka, lokacin ƙarshen damina, me wannan lokacin ya ƙumsa? Ka ƙarshen damina na ruwa ba su ƙara ɗaukewa ba. Don haka yanayin yanayi ne mu'tadilun, madaidaici, sanyi bai yi tsanani ba, zafi bai yi tsanani ba. Sannan an kai kaka, an kai ga wadatar abinci, kowa waɗanda ke jin yunwa yanzu an kai ga abinci, yanzu kowa ya waye, lokaci ne na farin ciki.
To yadda kaka take faranta ran mutane, to sai annabi ya yi amfani da ita ga farin ciki. Yace an taj'alal qur'ana, ina roƙonka ka sanya qur'ani rabi'a qalbi, ya zan abin farin cikin zuciyata, yadda lokacin kaka ke faranta ran mutane, da an kai kaka yanzu kowa ya waye. Saɓanin lokacin rani, sanda ake cin garin kwaki ana kari oba, amma yanzu an kai kaka kowa ya kawo abinci gida. Don haka daidai da waɗannan da na ɗan tamoye za ga sun ɗan mai da komaɗa. Eh? To shine ma'anar ina roƙonka ya Allah an taj'alal qur'an, ka sanya qur'ani rabi'a qalbi, farin cikin zuciyata. Wa nura sadari, kuma hasken ƙirjina. Wajala a huzni, kuma ka sanya shi ya zan abin ga, ya zan yayewar bakin ciki na. Wa dhahaba hammi, da tafiyar da damuwata. Wannan ita ce addu'ar. To mutum bai taɓa shiga cikin damuwa ko bakin ciki ya karanta wannan addu'ar ba, annabi ya ce illa azaballahu azza wa jalla, face Allah mai girma da buwa ya tafiyar mishi da hammahu, damuwarsa. Duk damuwar da yake ciki, ka karanta wannan addu'ar, Allah zai tafiyar ma da ita. Wa abdalahu, kuma Allah zai musanya mishi makana huznihi, maimakon bakin cikin da yake ciki, farahan, Allah zai musanya mishi da farin ciki. Kaga wannan ita ko maganin bakin ciki da damuwa ko? Ina take? Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, nasiyati biyadika, madin fiya hukumuka, adlun fiya qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka, aw anzaltahu fi kitabika, aw allamtahu ahadan min khalqika, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, an taj'ala al-qur'ana rabi'a qalbi wa nura sadari wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Iyakar addu'ar kenan. To sadda duk mutum ya karanta wannan addu'ar, babu sadda mutum zai karanta wannan addu'ar illa azhaba Allahu azza wa jalla hammu, face Allah mai girma da buwa ya tafiyar mishi da damuwarsa, wa abdalahu, kuma Allah ya musanya mishi makana huznihi, maimakon bakin cikin da yake ciki, farahan, Allah ya musanya mai da farin ciki. Allah ka yaye mana damuwa da bakin cikin da muke ciki. Qalu, sai sahabbai sun kace ya Rasulullah, ya manzon Allah, yan bagilana, yana kamata gare mu an ta'allama haula kalma, mu nemi sanin waɗannan kalmomin. Qala ajal, ya ce a na'am. Ajal mai ma'anan na'am. Yan bagi, yana kamata, liman sami'ahunna, ga duk wanda ya ji waɗannan kalmomin, an ya ta'allama hunna, ya nemi sanin su. Rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisin. Wal Bazzar, da Imamul Bazzar, wa Abu Ya'la, da Imamu Abu Ya'la, wa Ibn Hibban, da Imamu Ibn Hibban fi sai cikin littafinsa, wal Hakim, da Hakim, kulluhum, dukkan su, an Abi Salmat al-Juhani, sun karbo daga Abu Salma al-Juhani, an al-Qasim ibn Abdurrahman, shi kuma Abu Salma shi ya karbo daga Qasim da Abdurrahman, an abihi, shi kuma Qasim da Abdurrahman shi ya karbo daga babansa Abdurrahman dan Abdullahi bin Mas'udin, an ibn Mas'udin, shi ko Abdurrahman dan Mas'ud shi ya karbo daga mahaifinsa Abdullahi dan Mas'ud, yadda Allah tabbata gare shi. Wa qala al-Hakim, Imamu Hakim rahimahullah ya ce sahihun, wannan hadisi ingantacce ne, ala sharɗin Muslim, ya zo akan sharɗin Muslim, in salima, amma in hadisin ya kuɓuta, min irsali Abdurrahman, daga irsali Abdurrahman, an abihi, daga babansa. To in babu wannan shi ba ta irsali, to hadisin sahihi ne. Qala al-Hafiz, Hafiz al-Munziri rahimahullah ta'ala sai ya ce lam yaslam, to bai kuɓuta ba. Kaga hadisi yana da illa kenan. Albani ya ce in jiwa wannan hadisi ya kuɓuta, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Ina fatar kun fahimta. Wa Abu Salma, shi Abu Salma ɗin can Aljuhani, ya ci zikiru, ambatonsa zai zo in near future insha Allah ta'ala, zai kawo magana game da shi nan gaba. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Kun ji wannan? Wannan addu'ar maganin mecece? Baƙin ciki da damuwa. Allah ka yaye mana baƙin ciki da damuwar da muke tare da su. Warawa hadha alhadith ad-Dabrani, Imam ad-Dabrani ma ya ruwaito wannan hadisin min hadith Abi Musa al-Ash'ari, daga hadisin Abu Musa al-Ash'ari, ba daga hadisin dan Mas'ud ba, bin Hawi ya zo da kwatancin sa. Wa qala fi akhirih, a ƙarshen hadisin sai ya ce qala qa'ilun, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka game da hadisin, sai wani mai magana ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, innal magabuna, lalle wanda an kai makamunga, laman gubina haula kalimati, shine wanda an kawa kamungar waɗannan kalmomin.
Menene kamunga? Eh? Hasara. Hasararre shine wanda yayi hasara waɗannan kalmomin bai san da su ba. Kamun attagabun ba abin ga magabun daga attagabun ba har Suratut Taghabun muna da ita ba. Sura hasara. To sai wani ya ce hasararre shine wanda ya hasara waɗannan kalmomin. Ƙala, manzo Allah ya ce ajal, na'am, haka yake. Faquluhunna, ku rinka faɗin su, wa allimuhunna, kuma ku karantar da wasu su. Fa innahu, yadda al'amari yake, man qalahunna, duk wanda ya rinka faɗin wannan addu'ar, wa allamahunna, kuma ya sanar da su ga wani wanda bai sani ba, iltimasa ma fihinna, don nema abin da ke cikin su, azhaballahu karbahu, Allah zai tafiyar da bakin cikin sa, wa adala farahu, kuma Allah zai tsawaitar da farin cikin sa. Sai dai wannan riwaya da ta zo ta hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda Tabarani ya fitar, riwaya ce da ifiya. Eh? Riwaya ce da ifiya. Cikin isnadin hadisin na yake 179. Cikin isnadin hadisin akwai mutum majahuli. Ina fatar kun fa kamar yadda Imam al-Haytami ya ce fihi man la a'rifuhu, cikin isnadin akwai wanda ban san da shi ba, kenan akwai majhuli cikin isnadin. To akan wannan majhuli an ka ce wannan riwaya da ifiya ce, amma dai shi asalin hadisin na dan Mas'udu hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisin mu na ƙarshe ko ya ce wa an Abi Bakrata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala kalimatul makarubi Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ani kullahu. Rawahu Tabarani wa Ibn Hibban fi sahih wa zada fi akhiri la ilaha illa anta. Hadisin mu na ƙarshe an karɓo shi daga Abu Bakrata, yadda Allah tabbata gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce kalimatul makarubi, kalmomin da ya kamata duk wanda a cikin bakin ciki ya riƙe ga sunan. Kalmomi masu maganin bakin ciki su ne Allahumma ya Allah rahmataka arju, rahamaka kawai nake fata, rahamaka nake ƙauna, fala takilni ila nafsi, ya Allah kakka wakkala ni zuwa ga rayuwata ɗarfata ainin, ko da gwargwadon kyaftawa ido, kyaftawa ido haka ijja ta ko da gwargwadon kyaftawar ido, Allah kakka wakkala ni ga kaina, ka zan wakili na da kanka. Wa aslih li sha'ani kullahu, kuma ka gyara min sha'ani na dukkan sa ya Allah. Rawahu Tabarani, Imam Tabarani ya rawaito shi, Ibn Hibban da Ibn Hibban fi sayi cikin littafin sa. Wa zada fi akhiri, shi Ibn Hibban ya ƙara a ƙarshen hadisin la ilaha illa anta. Kaga wannan ya guntuwa. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi darfata aynin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta. Kuma hadisin mu hadisi ne hasanun. To duk wanda bakin ciki ya sallamo ma, ko damuwa ko tashin hankali, ya karanta wannan addu'a, insha Allah ta'ala Allah zai yaye mishi bakin ciki da damuwarsa. Allah kai mana maganin bakin ciki da damuwa, ka biya mana basussukan da ake biyan mu. Abinda na faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Shi kuma Hafizul Munziri da ya rubuta mana wannan littafi da muke cin gajiya, Allah ya saka mishi da gidan aljanna. Allah shi haɗa mu da mu da shi ƙarƙashin tuta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.